A bisa dukkan alamu sun tsokalo Jamhuriyar Musulunci, ko kuma ce sun taɓo ta. Inda suka taɓa ɗin kuma, Jamhuriyar Musulunci ba za ta iya haƙura ba, sai ta kai mugayen hare-hare. Jamhuriyar Musulunci, ƙasar Iran, ta kai manya-manyan hare-hare a Qatar, ta lalata matatar gas baki ɗaya da matatar ruwa da wasu ɓangarori na wutar lantarki a ƙasar Qatar, da kuma hare-haren bariki na ƙasar Qatar gabaki ɗaya, da hare-haren bariki na ƙasar Qatar, wanda an ga sauyin da aka daɗe ba a gani ba. Jamhuriyar Musulunci bata tsaya a Qatar kaɗai ba, amma hare-haren da ta kai Kuwait kuma ya ma linka wanda ta kai a Qatar. Wannan shine wanda ta kai a Kuwait, wanda ana tunanin cewa ba ƙaramin banna hare-haren nan yayi ba, kuma har yanzu ba wanda zai tantance cewa ga muhimman gurin da ta kai hari, amma dai an hango shi a cikin gari, a tsakiyar gari, kuma a inda ake ganin cewa akwai ma'ajiya ne ko kuma wata maɓoya wanda aka ɓoye mutane, wanda sai zuwa gobe idan Allah ya kai mu za a faɗi gurin da ta kai hari da kuma abin da ta fito ta faɗa gurin da ta kai hari. Amma dai ta canja takunta gaskiya. Da tana kai hari ɓangarorin Amerika ne da kadarorinta, to yanzu ga baki ɗaya tana kai hari ne kawai kan mai uwa da wabi. Ba ruwanta wannan na ƙasa ne ko ba na ƙasa ba ne, wannan na Amerika ne ko ba na Amerikan ba ne, kawai tana haɗawa duka tana yin jam'uye. To a yanzu dai Kuwait da Qatar suna iban sahun, an musu mugayen hare-hare, sannan kuma sauran ƙasashen ma suna nan suna iban gashin su. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Sun juya mata, ita ma ta juya musu.
Wato an ci gaba da kai hare-hare tsakanin Amurka da ƙasar Iran. Wato rundunar sojan ƙasar Iran na IRGC ta ba da sanarwar farmakan sansanin sojojin Amurka da ke ƙasar Jordan a Muwaffaq Salti. Sannan kuma akwai sansanin sojan da ke Al-Salim Air Base da ke ƙasar Jordan, again Muwaffaq Salti ma a Jordan. Sannan akwai Al-Udaid da ke ƙasar Qatar, Al-Udaid Air Base na Amurka. Sannan akwai sojojin Amurka da ke kan teku wanda rundunar sojojin na Iran ta ba da sanarwar farmakansu. Na Muwaffaq Salti wuri ne ma wanda jiragen yaƙi na Amurka ke aje a nan Jordan ɗin, wanda ta tarwatsa su gaba ɗaya. Sannan kuma ita Amurkan ta kai hari a filin tashi da saukan jiragen sama na ƙasa da ƙasa da ke yankin Baluchistan a ƙasar Iran. Sannan ta kai hari a Bandar Abbas. Sannan ta kai hari a Chabahar, nan ma ta kai hari wurare da dama, wanda abubuwan ni na faɗa ba kyau. Shugaba Trump na Amurka ya ji haushin jana'izan Ayatollah Ali Khamenei, kusan kamar tonan asiri ne. Rashida Tlaib, wata 'yar majalisar dokoki na Amurka, ta ce tonan asiri ne na shugaba Trump irin miliyoyin mutanen da suka je jana'izan Ayatollah Ali Khamenei. Ni ma na faɗa, kuma masu sharhi ma sun faɗa, kuma Trump ɗin ma ya ji haushin ne, shi yasa kawai ya koma yaƙi da Iran, saboda bai taɓa zaton ana son Ayatollah haka ba. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan muna sai da data mai arha, data mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wanda jaridan kafan yaɗa labarai ta Zitio ta ruwaito cewa
Speaker na ƙasar Iran Mohammed Bagher Ghalibaf ya ce, "The era of one-sided is over. It is either you preserve your word or we pay the price." Ya ce lokacin abin da kuke so ku yi abin da kuke so ya ƙare. Ko ku riƙe alkawari ko ku ji a jikinku. Me yake nufi da wannan magana? Yana nufin cewa yanzu mun kai ƙarfin da ba ku mana barazana ba. Mun kai ƙarfin da za mu iya amfani da kowane makamin da muke so. Idan kuka yi amfani da makami, za mu yi amfani da makami. Idan kuka yi amfani da ƙarfin soja, za mu yi amfani da ƙarfin soja. Me ya rage wa Amerika? Ta yi amfani da chemical weapons, ƙasar Iran tana da chemical weapons. Ta yi amfani da nuclear weapons, ƙasar Iran tana da nuclear weapons. Me yasa bata bayyana ba? An ajiye ne. Daman nuclear weapons ana ajiye shi saboda deterrence ne, saboda protection ne, kariya ne, da kuma ya zama darasi. Saboda duk ƙasar da take da nuclear weapons, baka isa ka invading din wannan ƙasan ba, babu invasion, sai dai ka kai mata hari, ta kai maka hari. Barazanan zai ƙare a hari ne, in kai hari ka kai hari, you understand? Harin ma akwai lokacin da dole za a ka dakata, saboda ana tsoron cewa wannan ƙasan tana da nuclear weapons. So Iran, ko ka ko ka so, underground nuclear facilities nata ya nuna cewa Iran tana da nuclear weapons.
Yes, Iran tana da nuclear weapons, sai dai Iran bata fito fili ta gaya wa duniya cewa muna da makamin nuclear ba, bata yi gwaji ba, amma tana jiran right time, lokaci ne da za ta gwada. Amma lalle wannan kwarjinin da ƙasan Iran har ta fito ta gaya wa America cewa the era of one-sided is over, it is better to maintain your word or pay the price. It means cewa yanzu mun kai ƙarfin da ba ma tsoron ku. Ku duba almighty America. America, me America dama take amfani da shi? Ƙarfin soja, propaganda. To Iran ita ma tana da wannan ƙarfin soja. Iran kuma baka isa ka yi amfani da propaganda ba ka ce za ka juya ta. Ina, baka isa ka yi wannan amfani da wannan propaganda ba. Iran yanzu sun duba sun gani cewa idan sun ce suna neman zaman lafiya, peace, da ƙasan Iran, to su kuma America da zaran ka kira musu peace, zaman lafiya, to sai sun yi ƙoƙarin murkushe ka. The moment ka kira musu peace, zaman lafiya, ba komai suke ɗaukan zaman lafiya ba, shine baka da ƙarfi yanzu, ka tsorata, ka karya, shi yasa kake neman zaman lafiya, to sai sun gama da kai. Me ya faru da Maduro, shugaban ƙasar Venezuela? Shugaban ƙasar Venezuela suna da makami, suna da air defense system, suna da komai, suna da drones, suna da kuɗi a duniya dai. Venezuela su ne na huɗu a mai, suna da dukiya, suna da komai. Amma me ya faru da su? Abu biyu ya faru da shi. Na farko shine yana neman sulhu da America, yana ta kiran kowane rana zai fito yana peace, peace, peace. America so ga cewa tsoro ne, bara tsoro ne, because mai tsoro ne zai nuna a ganin su rauni ne, kana nuna cewa zaman lafiya, zaman lafiya, while su suna neman war. Na biyu kuma sai suka yi amfani da corrupt chief of army staff nashi, chief of army staff nashi da kuma ADC nashi wanda ke bin shi a baya. Aka ce za a ba su kuɗi mai yawa, suka fallasa asirin shi, aka kama shi. To Iran kuma suna da unity, suna da haɗin kai da baka isa wani abokin gaba ya zo ya penetrating wannan IRGC chiefs ɗin ba, ya ce wai wani zai ci amanan ƙasar shi a cikin wayannan manya-manyan sojoji. Ina, su suna yaƙi ne fi sabilillahi, saboda Allah. Su suna yaƙi ne su kare ƙasansu da addininsu. So ba wanda zai penetrating nasu ya shige su ya ce wai zai ba Amerika, ya je zai ba Amerika bayanan sirri a bashi kuɗi. Ba sa buƙatar wannan. Kun ga dai abin da ya faru da wannan sanatan na Amerika ya mutu, bayan ya fito fili ya ce ya ji daɗin abin da Isra'ila da Amerika suka yi wurin kashe Ayatollah Ali Khamenei. Bayan ya fito fili ya yi barazana wa Putin cewa Putin ya yi mishi barazanan cewa Ukraine za su kashe Putin, kuma Putin ya yi hankali. Bayan ya barazana kwana 2 da ya wuce, kun gani abin da ya faru da shi, ya mutu. An ce wai brief illness. Ba wani brief illness ba. It is either Iran ko Rasha su suka kashe shi, amma ina zargin cewa Putin ne ya kashe shi. Barazanan yayi wa wannan Putin shine yasa suka kashe shi, amma ba wani brief illness, nothing like brief illness. An kashe shi ne, shine maganar gaskiya. An yi amfani da guba ne aka kashe shi, shine maganar gaskiya. So America yanzu they are no longer superpower. America, they are no longer superpower. Idan kana kallon ƙasan America as a superpower a da ne, a da yanda ake tsoron su, duk abin da suka faɗi ba wani canji, sai an bi. Amma yanzu ina, ƙasa irin Iran sun musu barazana, su ma sun musu barazana, sun ba su 24 hours su buɗe Strait of Hormuz, in ba haka ba za su yi kace-kace da su. Su kuma sun rufe Strait of Hormuz, sun kuma sun ce ba ranar buɗewa. Su ma sun ce water bomb, sun je sun sa water bomb a ciki. Wannan shine nuna cewa lalle muna da power, muna da authority. Idan kuna da ƙarfi, ku zo a gwabza, ba ma tsoron ku. Wannan shine abin da ke faruwa. Me yanzu, me America za ta yi amfani shi? Sai dai ta ce za ta yi amfani da, babu makamin da za ta yi barazana wa ƙasan Iran. Iran da bata da wannan makamin chemical weapons. Iran ta mallaki chemical weapons ma da jimawa, tun lokacin Saddam Hussein ta mallaki chemical weapons. Nuclear weapons for 25 years suna programs na nuclear weapons. Ka ce Iran ba su mallaki makami? Sai dai kawai suna nan sun shiru ne, suna jiran right time da za su gaya wa duniya cewa yanzu muna da makamin nuclear. Amma Iran tana da makamin nuclear, underground facilities nasu sun hiding nashi a ciki, amma Iran suna da makamin nuclear. So a hankali a hankali ƙarfin Amerika yana raguwa, yana raguwa. A Gabas Tsakiya ba su da ƙarfi. Iran now they are becoming new superpower a Middle East, a duniya ba wanda yake jin yanzu a hankali. Kun ga dai abin da Kim Jong Un ya faɗi cewa Iran fa yanzu ƙasa ne masu ƙarfi.
Ya jinjina musu, ya yaba musu irin jimriya da suka tsaya suka jajirce wurin kare ƙasansu ba tare da tsoro ba. Ya ce ƙasa ne masu ƙarfi. Allah samu dace.
Wato jama'a, an zo gabar da yaƙi zai ƙare, domin Jamhuriyar Musulunci ta ɗauki wani takun da bata taɓa ɗaukansa ba a daren yau. Jamhuriyar Musulunci zaka ta fara kai manya-manyan hare-hare a dukkan yankin Middle East gabaki ɗaya, ƙasashen gabaki ɗaya, kuma hare-haren da canjin da ta yi shine canjin da bata taɓa yin irinsa ba. Ta fara kai manya-manyan hare-hare har akan ma'aikatan ƙasashen, wato ma'aikatan ƙasashen da suka bada haɗin kai wajen kai mata hari. Ba fa base ɗin ƙasar American ko kuma kadarorinsu ba, har akan sojojinsu da kuma abubuwansu, da kuma kai manya-manyan hare-hare a guraren shakatawansu da kuma manya-manyan kadarorinsu da suke ji da shi a ƙasashen nan a yanzu haka cikin daren nan. Yanzu ne za a zo daidai lokacin da su sauran ƙasashen za su dakatar da ƙasar American, saboda idan suka buga, suka buga, suka buga, to fa Jamhuriyar Musulunci za ta iya shafe ƙasashen gabaki ɗaya ko kuma manya-manyan ƙasashen gabaki ɗaya. A yanzu haka labarin da ke gaya muku, ƙasar Jordan ana nan ana ta ɗauki ba daɗi, ba ta ma san inda za ta kai hari ba, ba akan sojojin ƙasar American ba, ba kuma akan sojojin ƙasar ba. To haka yanzu gabaki ɗaya ta fara kai mu irin wannan manya-manyan hare-haren a dukkan ƙasashen da aka haɗa kai da su. A yanzu haka a cikin daren nan ake kai mata manya-manyan hare-hare, wanda ta fara mai da murtani ba irin murtanin jiya ba. Ta fara kan mai uwa da wabi, ba ruwanta da wannan barikin sojan ƙasa ne ko kuma na American ne, wannan sansanin sojan ƙasa ne ko na American ne, wannan jirgin yaƙin sojan American ne ko na ƙasa ne, wannan gabaki ɗaya. Kuma ba wai a yankin Middle East gaba ɗaya ba, har da ƙasar mamaya. Kuna ga za su jure ko kuma za a ci gaba da yi? Idan kuma aka ci gaba da yi fa, to fa za a shiga inda ba a so a shiga. Saboda haka a ci gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shekarar ta kasance watan kaman ka ce turning point ne ga ƙasar Amerika, ta canza tarihin duniya sakamakon a baya ƙasar Amerika, duniya tana ganin cewa kaman ƙasar Amerika ta ce mutu ka mutu ne, babu wata ƙasa da za ta iya nuna ƙasar Amerika yatsa. A wannan shekarar kuma tarihin ya canza, kuma canzawa har abada ba zai taɓa dawowa yanda yake da ba. Ƙasar Amerika sun yi taron dangi da ita da ƙasar Isra'ila, watan ƙasashe guda biyu masu ƙarfi waɗanda ake jin tsoronsu, sun yi taron dangi akan ƙasar Iran, sun kwashi watan tsawon lokaci, watanni suna fafata yaƙi ba tare da sun yi nasara ba, hasali ma sun kunyata ne. Sannan a yanzu haka makamansu sun ƙare, sun zo sun haƙura da yaƙin, ba sa son yaƙin. Ƙasar Iran kuma ta ce yaƙi fa bai ƙare ba, yanzu aka fara. Wannan da kuke gani hoto ne wanda jirgi ne na dakon mai da kayayyaki wanda ya ɗauko kaya, watan zai wuce ta zirin Hormuz. Sojojin juyin juya hali, watan IRGC na ƙasar Iran, suka ragargaje shi da wasu jiragen kuma duka, sannan kuma suka ayyana rufe wannan ziri akan cewa ba za su buɗe shi ba har sai ba ta gani. Ƙasar Amerika in ta isa ta yi amfani da ƙarfin soja ta buɗe shi. Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi posting ɗin wannan hoto da shi da Senator Lindsey Graham, wanda a yanzu haka yana lahira, ya bakunci lahira cikin gaggawa a lokacin da Allah ya buƙaci rayuwarsa ya aiko masa mala'iku wanda za su binciki ransa domin su kai wa Ubangiji kamar yadda ya umarce su. A yanzu haka yana lahira yana girba abin da ya shuka. Wannan ya kasance babban amini ga gwamnatin ƙasar Isra'ila, domin su suke yin doka ga gwamnatin ƙasar Amerika ta sahale wa ƙasar Isra'ila bama-bamai wanda suke amfani da su, sannan da biliyoyin kuɗi watan wanda za su yi amfani da su domin bukatunsu ko biyan sojojinsu albashi waɗanda suke kashe bayan Allah a ƙasashen musulmai. To a yanzu haka dai ƙasar Isra'ila da Amerika suna cikin jimami na rashin wannan mutum fitacce a wajensu wanda ya zame wa duniya annoba a yanzu haka. Daga ciki ma akwai ba ma iya mutane wanda suka shafi musulmai ba ne suke murna, har da watan 'yan ƙasa Amerika suna farin ciki. Idan kuka duba social media za ku ga yadda mutane suke murna da mutuwarsa, sabida annoba ne, fitina ne, ba mutum ba ne mai son zaman lafiya, mutum ne wanda buƙatarsa kullum a riƙa kisa, a zubar da jini. Yana daga cikin wanda suka sa aka kai sojoji Najeriya kamar yadda ne bayani a baya. A yanzu haka ya bakunci lahira, sannan kuma an mayar da sojojin ƙasa Amerika daga Najeriya kenan, sun bar Najeriya, yanzu haka mun samu salama.
Iran sun kai harin bazata ƙasan Kuwait a US missile system wanda aka yi installing ɗin shi, aka kafa shi kwana 3 da ya wuce. Iran ta kai harin bazata Inda ta rusa shi, yanzu haka ya kama da wuta. Iran ta canja salon yadda take yaƙi da Amerika. Da Iran tana amfani da method, dabaran tit for tat, retribution, ramako, sai ka taɓa ni in taɓa ka. Amma yanzu Iran ta canja salon yaƙinta. Da zaran Iran ta hange wani danger wanda Amerika ta kafa a ƙasashen Larabawa, maza maza Iran take ƙoƙari ta kai hari. Patriot system an rusa shi. A'a, command and control center Jordan, Iran ta rusa shi. Communication antenna na Qatar, Iran ta rusa shi. A'a, depot na mai na Jordan, Iran ta rusa shi. Duk abin da Iran ta gano cewa hatsari ne gare ta wanda Amerika za ta yi amfani da shi wurin kai mata hari, Iran maza maza take kai hari. Iran tana da intelligence report, tana da masaniya da duk abin da yake faruwa a Gabas Tsakiya. Duk abin da Amerika take, Iran tana ganinta, tana gani duk da zarar ta ga hatsari. Wato abin da ya sa Supreme Leader ya yi wani magana, ya ce yanzu za su ƙarfafa yadda suke kai hari wa Amerika, za su ƙarfafa, wato za su ƙara harin da suke kaiwa. Me yasa ya faɗa haka? Da suna ƙoƙarin yadda za su birne Ayatollah Ali Khamenei, shugabansu. So suna tsoron cewa idan suna kai hari mai yawa, kila Amerika ta yi targeting ɗin jana'izansu, jana'izan nan da aka yi na 4 ga watan wannan watan, da Amerika za ta yi targeting ɗin mutane, duk wani IRGC chief a ranar jana'izan nan da Amerika. Kun ji abin da Donald Trump ya faɗi, ya ce duk wannan IRGC chief da suka halarci jana'izan Ayatollah Ali Khamenei, ya ce da mun kashe su, amma ba za mu kashe su ba saboda da wa za mu tattauna, su wa za su rage da za mu tattauna da su? Ƙarya yake. Kai dai kawai in ba don suna tsoron ƙasashen duniya, musamman wannan yarjejeniyar da suka yi na memorandum of understanding da Pakistan ba, amma wallahi suna da niyyar yin haka, kai hari a ranar jana'izar nan. Wallahi Amerika suna da shiri. To amma bayan sun yi jana'izan, sun birne Ayatollah Ali Khamenei, Allah ji kansa, to yanzu sun yi focusing cewa bari za mu gwabza yaƙi tsakanin mu da ku, mu ga cewa waye zai sare. Yanzu Iran ta yi closing din Strait of Hormuz. Yanzu yau yau ɗina nake gaya muku, sun yi surprising Amerika. Ba su taɓa tunanin cewa Iran za ta kai hari a wurare guda uku ba. Na farko, newly installed missile system nasu a ƙasan Kuwait, da kuma harin da suka kai a Oman, harin da suka kai a Oman, da kuma communication antenna na Qatar. Wayannan wurare guda uku ba Amerika bata taɓa tunanin cewa Iran za ta kai hari a wurare guda uku ba, saboda na farko ta akwai yarjejeniya na tsagaita wuta na kai hari ƙasan Qatar, saboda sun fahimci juna. Kwatsam sai gashi sun kai a communication antenna, communication antenna sun kai a ƙasan Qatar. A'a, newly missile installed 3 days ago. Ya aka yi so gano? Because suna da intelligent report. Duk abin da yake faruwa Iran ta sani, kuma tana gani abin da yake faruwa. Kwana 3 da installing din shi, Iran ta samu labari, ta yi destroying din shi, yanzu yana kama da wuta. Gashi sun kai hari a ƙasan Oman, military asset ɗinsu da ke ƙasan Oman sun kai hari. So wannan yana tuna maka cewa Iran tana da all the capabilities, tana da duk abin da take da shi, tana da cruise missile. Ku jira ku gani, kwanan nan za ku ji an ce George W. Bush aircraft carrier wanda yake Arabian Oman Sea a nan, wanda suke amfani da shi wurin kai hari a kudancin ƙasan Iran. Kwanan nan za ku ji ƙasan da cruise missile ƙasan Iran ta nitsar da wannan jirgin. Kwanan nan za ku ji. Iran tana kallon duk movement na Amerika a Gabas da Tsakiya, duka movement ɗinsu Iran tana gani. Kwanan nan za ku gani cewa Amerika da kanta za ta kwashi kafanta ta gudu. Saboda me? Sai ya zama na cewa because America a hankali yanzu dominance ɗinsu a Middle East yana raguwa. Me dominance ɗinsu? Dominance ɗinsu shine wannan communication antenna, su coastal radars da suke amfani da shi a ƙasashen Larabawa. To yanzu in baya amfani, me ya rage musu? Ba dole su gudu ba? Allah ya samu dace.
Alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, tana nan tana kai manya-manyan hare-hare a Jordan a cikin daren nan. Tana nan tana ta bambama barar ɗin ƙasar America da ma na ƙasar Jordan ɗin gabaki ɗaya, inda aka ce tana nan tana lalata wato ma'ajiyar makamai da kuma ma'ajiyar missile da kuma na jiragen sama, da kuma tarwatsa sojoji, a tarwatsa barikin sojojin American da ma na ƙasar gabaki ɗaya a cikin daren nan.
A bisa dukkan alamu ƙasar Amerika ta ɓata wa Jamhuriyar Musulunci rai, inda har ta kai ta kawo tana gamin tana dukan da ba a taɓa tunanin cewa za ta yi shi ba, ko kuma ba wanda ba a saba yin shi ba. A ɗan kwanaki da suka wuce ko daga jiya zuwa yau, idan aka haɗa baki aka kai hari kamar musamman a Jordan ko a Kuwait ko kuma a Qatar ko Dubai, to za ku ga Jamhuriyar Musulunci tana kai hari a sansanin sojojin ƙasar Amerika ne da kuma inda suke da kadarorinsu. To a yau kuma cikin daren nan Jamhuriyar Musulunci ta fara canzawa, ta fara kan mai uwa da wabi, da ku da kuka ba su sansanin da kuma sansanin da kuma ku da kuka yadda ma a kai muku hari a ƙasar, ta fara haɗawa da su ɗin gabaki ɗaya. Ya kuke gani? Sannan kuma matakin da ta ɗauka ya yi daidai, ko kuma ya kuke ganin cewa wani mataki ya kamata ku ɗauka, wani mataki ya kamata Jamhuriyar Musulunci ta ɗauka? Ma haɗa kasan comment.
Ma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokacin. Yau 13 ga watar 7 shekara 2026, a yau kenan. Abbas Araghchi, foreign minister na Jamhuriyar Musulunci, ya ce yanzu an kai wani wuri wanda yake ba wai sansanin su Oga Tariff Oga Sanction kawai ne target ɗinsu ba a ƙasashen makwatansu Gabas ta Tsakiya kenan. Ya ce har da wurare da suka ga ya cancanci cewa ya horar da ƙasashe makwatakansu, su ma za su ci gaba da hitting ɗinsu. So jama'a, a jiya dai an dawo yaƙi officially tsakanin Jamhuriyar Musulunci da su Oga Tariff Oga Sanction, yayin da Oga Tariff Oga Sanction suka yi hitting wurin ruwa, water facilities na Jamhuriyar Musulunci. Jamhuriyar Musulunci kuma ta mai da martani, duk da yake ta ma Bahrain alkawali ba za ta ƙara mai da kai mata hari ba, amma abin da ya faru jiya, ta ƙara hitting Bahrain to the extent that ina gaya muku ta yi masu mummunan. Bayan Oga Tariff Oga Sanction ya sha bala'in wahala, ya rasa yadda zai, ciwon kan Jamhuriyar Musulunci ya dame shi. Ya ce wai bai son ya ga Vladimir Putin, Baba Vladimir Putin, yana taimakon Iran, saboda su already strong ƙasa ce, ƙasa ne mai ƙarfin kanta. Ya ce amma ni abin da na gani, in ba ka duru ba, shi yana da shi da EU, European Union, suna iya taimakon Ukraine kenan. Wannan dan wasan kwaikwayon. Jama'a, albishirinku, wasu mutum uku cikin sojojin Baba Vladimir Putin sun isa a Iran. Kun san ya ce zai turo engineers in shi a nan Bushehr nuclear facility su ci gaba da aiki yadda aka saba. Su ajiye sun iso. Ina ga wani abu zai haka. Magana da nake gaya muku, Baba Vladimir Putin ya aika da jirgin su da ake kira Doomsday, wanda yake mai bala'i ne sai ta ɓaci, yana nan ya aika shi ya sauka Iran. Ya ce tunda European Union, EU kenan, da Oga Tariff Oga Sanction za su iya taimakon Ukraine don ta yi nasara kansu, to su me za ba za su taimaki Iran ba? Ya ce ba wani ja da ba, ba wani lunge-lunge, ba wani mai. Officially yanzu yana bayan Iran, kuma duk abin da take buƙata ya jaddada cewa in Allah ya da zai bata. Oga Tariff Oga Sanction ya fito ya ce Strait of Hormuz an buɗe shi kenan a media shi, through social media da X din shi, wai is officially open, amma wanda ke blocking din shi Iran ne. To in ba ka ba, dama ke kulle shi, ke buɗe shi? Ba ruwanka ba ne. Kana 11,000 plus kilometers, me kake zuwa ka yi a wurin? Kai har yanzu ka ka fahimci abin da ke faruwa. Iran ba Venezuela ba ne, Iran ba Afghanistan ba ne, Iran ba Iraq ba ne, Iran ba Libya ba ne. So ya kamata ka fahimci haka. Wa'annan nake gaya maka yan takiye ne wallahi. Ka san inda dare ya maka. Kai amfani da magana da sanaton ka ya faɗi cewa idan ka ci gaba za ta karkara tarwatsa ka, mutuncin ku zai kare. Oga Tariff Oga Sanction ya fito ya yi magana a jiya yayin da yake cewa wai tunda ba za su iya kai hare-hare a sansanin sojojin Iran ba, ma'ana barikin Iran ba, ma'ana military installation ba, duka suna ƙarƙashin ƙasa, wai za su ci gaba da hitting civilian infrastructure. Kun ji kaduru ko? Wayannan mutanen da muke gaya muku cewa sai a hankali, su ne matsalar duniya. Kun ki ku fahimci menene muke gaya muku. Idan ba ku manta ba, da Oga Tariff Oga Sanction da Shedan Yahu sun kai hari a makaranta Minaj School, wanda suka yi sanadiyan 160 something plus mutane gami da ɗalibansu yara mata. Iran ta rama dukkan hararin da aka mata, amma bata rama a wurin wayannan makarantocin ba, saboda ita tana da common sense, tana da human feelings, ba irin wayannan 'yan ta'addan ba ne. Me na taɓa civilian infrastructure? Kun gani, tun daga nan ma ya riga ya feli. In su kaduranmu na nan Afirka yan ja, Oga Tariff su babawa, choosing people, choosing nonsense. A jiya navy ship, jirgin ruwan sojojin Oga Tariff, Oga Sanction da wani cargo ship sun ce za su yi crossing Strait of Hormuz da ƙarfi da yaji. Wasu abin da ya zo biyo baya, Iran ta yi hitting ɗinsu gagagau gagagau, jirgin ta ci ƙane shi, cargo ship ɗin ta ci ƙane shi, sojojin su Oga Tariff, Oga Sanction na nan cikin ruwan Strait of Hormuz sama sun mutu. Ya ce wai Jamhuriyar Musulunci mahaukata ne, jahilai ne, ba san abin da suke yi ba. Ka bi maganar shawarwarin da al'ummanka suke baka, ka kama kanka ka gudu ka tahi tun kana ɗan da sauran kima, duk da yake kiman ta riga ta zube ga mutanen da ke da hankali. Ka gudu ka tattara naka da naka ka wuce. Haka za ka ƙara shekara 4 ga lalace ba gane komi ba. Dama Jamhuriyar Musulunci ta faɗi, ta ce wallahi sai ta laƙe mai ga wuya, ya ta kuwa. Kuma idan ba ku manta ba, yanzu dai Lindsey Graham ya riga ya kwanta hagu. Ana suspecting tsakankanin Rasha da Iran su ne ummul aba'isan kaucewan kwantawan shagu. So waye next? An goma Rubio yana ta haukan shi a March, dan ba ku manta ba, ya ce wai gurin su na wannan yaƙin da Jamhuriyar Musulunci shine su canza. Muka hango shi kuma a April yana maganan cewa yanzu gurin su kuma shine Iran gada ta yi makamin nukiliya. Marco Rubio kuma a July ya ce su yanzu gurin su kuma shine su a koma inda aka baro komi, Strait of Hormuz ya zama buɗe da sauransu. Dama an yi warning ɗin, an ci gargada ku kuskura ku yi. Barack Obama ya gaya muku ku yi hattara, kuka zo ku kama zage-zage ko ka, saboda an tara kadurai lusarai a cikin gwamnatin Oga Tariff, Oga Sanction, wa'inda ba su hangen gaba, ba su hangen baya, haka suke ɗip. So jama'a, so far so good. A yau abin da nake da shi kenan yau da safen nan. Ubangiji Allah ya sada mu da alheran da ke ciki, shirin da ke ciki Allah ya kare mu, Allah ya kawo mana zaman lahiya duniya baki ɗaya. Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ya canza mana azzaluman shugabanninmu na nan Najeriya da Afirka da duniya baki ɗaya, azzaluman da yake barayi ne, wayanda suka damu da kansu da ɗiyan cikinsu, ba su damu da mu ba. Allah ya canza mana da masu son mu, wayanda suka damu da mu, masu kishin mu. Ubangiji Allah ya sa maƙiyan mu su ci gaba da ganin mu yadda suke son su ga kansu, su ci gaba da ganin mu yadda suke son su ga kansu, mu ci gaba da ganin su yadda suke son su ga mu. Amin, na gode.
Da duka alamu a cikin kwanakin nan daga jiya zuwa yau, ƙasar Amurka na fuskantar mummunan hukunci daga ƙasar Iran, wadda hakan so mun taɓi ne kan alwashin da Mujtaba Khamenei ya ɗauka na ganin cewa sai ya ɗau fansar jinin mahaifinsa. Jiya da daddare da misalin ƙarfe 2 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, inda ya kasance kusan asuba a ƙasar Iran, ƙasar Amurka ta yi gangancin kai hari cikin ƙasar Iran, inda ta yi nasarar jikkata mutane huɗu da kuma rasa ran mutum ɗaya, a cikin rahoton da jaridar Open Source da kuma Tasnim News ta fasar wallafar yau ranar 13 ga watan Julai na shekarar 2026. To sai dai wannan hari, duk da cewa Amurka ne ta kai shi, bai mata daɗi ba, inda a take ƙasar Iran ta tada kayan kai hare-hare ta afka ma sansanin sojan Amurka da yake ƙasar Bahrain da kuma wadda yake ƙasar Kuwait. A daren jiya Iran ta sanar da cewa ta je ta samu nasarar tumɓuke ko wargaza ko fatattaka tushen inda Amurka take harbo makamai na ƙasar Bahrain baki ɗaya. Dukkan wasu makamai da Amurka take amfani da su domin kai hari wa ƙasar Iran da ƙasar Bahrain ta rugurguza su. Zuwa yanzu ba a san abin da ya faru da ɗayan ƙasar ba, wato ƙasar Kuwait, inda ita ma a jiyan ta fuskanci mummunan hari daga ƙasar Iran. Dama dai waɗannan ƙasashe guda biyu sun kasance daga cikin ƙasashen da suka kai wa Iran hari a wancan sati, kuma suna ɗaya daga cikin manyan ƙasashen da Amurka take amfani da su wajen kai hare-hare cikin Iran. To koma dai menene yake faruwa a yanzu haka, Iran ba irin Iran ɗin da aka sani ba ne, duba da cewa a yanzu daga an mata ɗaya to uku take maidawa ko huɗu. Misali kan haka shine abin da ya faru jiya da yamma. Salmanul Farisi, ɗan jarida kan siyasar duniya da kuma Gabas ta Tsakiya.
Jama'a, a cikin ƙabilu na arewacin Najeriya, wata ƙabila ce take da irin wannan tsagun fuskar? Ka rubuta mu a ƙasan comment. Sannan kuma
Allah sarki Haruna Cizo, wan Germany, ka fito ka zo inda za mu baka amsa. Wannan dai labari, wa'annan masu wannan tsagen da kake gani ba bare bari ba. Najeriya ne cikakku, suna nan a yankin tafkin Chadi wanda ake kiransu da budumomi, buduma kenan, arnan Chadi. Ku kar mutum ku ce ruwa ya karshi, amma fa jama'a ba arna ba ne, musulmai ne. Kawai dai wannan taken su ne, suna nan a yankin tafkin Chadi. Idan za ku biyo ni a labari na wanda na ɗauko shi, wato kusan tafkin Chadi, zan kawo muku labarin su da kuma irin yadda suke gudanar da rayuwarsu da kuma yadda suke da yawa a cikin tafkin Chadi. Hannu kuma suke da alaƙa da Kwarawa wajen kamun kifi. Ga baki ɗaya tafkin Chadi tana hannunsu, da kuma yanzu ya suka koma.
Sun tsira ne ko kuma suna nan a tafkin Chadi har yanzu, suna nan har yanzu, ko kuma sun fita, ko kuma sun mutu ne ga baki ɗaya? Duk idan kuna bi na a kusan tafkin Chadi wanda na ɗauko muku labarin sa, duk za ku samu labarin wa'annan mutanen. Wato mutanen mu ne, su ne budumomi, suna nan a tafkin Chadi. Washe muni asalai ba au. Wannan shine kaɗan daga cikin yaran su. Ku haɗu da mu haɗu da ku a cikin labari na na kusan tafkin Chadi, za ku san wa'annan mutanen da komai da kominsu da al'adarsu, duk za ku sani. Sannan kuma suna nan 'yan Najeriya ne, akwai su a Nijar, akwai su a Chadi, kuma akwai su a Kamaru, amma sun fi yawa tsakanin Nijar da Chadi da kuma Najeriya. Mu haɗu da ku. Saboda haka Haruna Cizo, an baka amsar ka, budumomi kenan.
Wato ƙasar Iran ta ma ƙasar Amurka ƙazamin ɓarna a yau da safe. Bari muku bayani. Bayan ƙasar Amurkan ta kai hari sama da 180 kan ƙasar Iran, sai Iran ta kai musu wani harin bazata a Oman. Wato in kun kula cewa shine ƙasar Iran yakan yi wahala ta kai hari ƙasar Oman. Sai Amurka ta je ta jibga wasu makamanta, kuma dama tana da wani aircraft refueling station a Oman, kuma tana da logistic station su ma a Oman. To ƙasar Iran ta kai hari, wato mummunan hari ne a wannan wajen, wanda har an yi ma ambasadan ƙasar Iran kiranye akan ya zo ya yi bayani. Kuma sa'an nan ƙasar Iran ɗin ta kai hari Fifth Fleet Headquarter na naval base ɗinsu wanda yake Bahrain, sannan kuma sun sake kai hari Qatar. Amma duk a cikin waɗannan harin da ƙasar Iran ta kai a Jordan, wato wajen da suke ajiye F-22 da F-35 Raptor ɗinsu, wanda akwai aircraft refueling tankers. Wato na ce aircraft refueling tankers, ana nufin jirage masu ƙara ma jiragen yaƙi mai a sararin samaniya. Sa'annan kuma ƙasar Iran ɗin ta sake kai hari wani waje da aka ajiye Patriot HIMARS missiles, wani rumbun makamai ne na HIMARS missiles wanda an ajiye su, dama za a yi amfani da su a ƙasar Iran ne, sai ta samu ta tarwatsa, wanda ya yi awowi yana ci da wuta. To wannan ya mutukan ɗaga ma ƙasar Amurka hankali, kuma ya mutukan bata musu rai. Dalili ko to shine su ƙasar Amurka su suka saba kai wani irin harin da suke kiran shi preemptive attack. Wato aka ce preemptive attack shine kamar ka ga maƙiyinka yana shirin kai ma hari, kafin ya kai sai ka kai mai. To Iran ɗin ta kai wannan preemptive attack ɗin, wato har Iran ta yi jan wuyan za ta kai preemptive attack, shine yake bata ma Amurkawa da ƙasar Isra'ila rai. Kuma dama na yi muku bidiyo na gaya muku cewa Lindsey Graham, wanda yake shaidani ne mai rai, shaidanin ɗan adam ne mai rai, wanda bai da mata, bai da 'ya'ya, kuma sanato ne tun 2003, kusan sama da shekara 20 da wani abu yana sanato, kuma babban abokin Donald Trump ne, wanda ya dawo daga Ukraine kenan akan yadda za a yi ya passing bill a ƙara ma Russia sanction, sai sake tunanin wataƙila Russia ne suka san yadda suka sheke shi. Sannan kuma shi ya daɗe yana ba da shawara cewa a yi lebur da ƙasar Iran da kuma ƙasar Lebanon da kuma Gaza. Har yana ba da misali da cewa sun yi lebur da Germany, sun yi lebur da Japan da Hiroshima da Nagasaki da suka jefa nukiliya, don haka ko a mishi lebur da Iran. Sannan kuma in ba ku manta ba, na muku bidiyo na ga muku cewa shi wannan Lindsey Graham din yana ɗaya daga cikin mutanen da Iran suka yi marking ɗin shi for assassination, amma sai gashi Allah ya yi wato shekewan shi, yanzu ya sheƙe, yana can yana amsa tambayoyi. Kuma shi Lindsey Graham ya mutu ya bar burika da yawa, wato burin mallakan Strait of Hormuz, burin ci gaba da kashe-kashen da Isra'ila take yi da kuma karya ƙasar Iran, wanda bai samu nasara ba. Yanzu yana can shi ya riga ya sheƙe, ya rage ma Iran aiki. Allah ya kiyaye.